Rayuwa da Macijiya kashi na shida. Ganin haka ya sa Umar buɗe bayan wayansa, sannan ya cire SIM ɗin wayar gaba ɗaya tare da sakawa a aljihu. Miƙewa ya yi tare da karkaɗe jikinsa, sannan ya nufi ofis ɗin head of department. A nan muka tsaya, yanzu ku za mu ci gaba. Hello sir, har yanzu ina kan mission ɗin ne, na saka sauran waɗanda suke tare da ni su karaɗe ko ina su nemo shi duk inda yake, kuma na tabbatar duk inda yake za su zaƙulo shi. What? Mutumin ya faɗa, sannan ya ƙara da faɗin, wannan ba shi ne karo na farko da kake faɗin haka ba. Yanzu fa kusan shekara 4 kenan baka samo makashin da ake nema ba. Wannan mutumin fa babban ɗan ta'adda ne. Gaba ɗaya police da sojoji aka ba wa aikin domin a nemo sa. Ka san nawa za a ba wa duk wanda ya samo sa kuwa? Ko da yake kai ba lallai kuɗin su dame ka ba, saboda kana da kuɗi, kana da dukiya, kana da duk abin da ɗan adam yake so na more rayuwa, dole ba za ka damu ba. Ni ina wannan aikin ne don kawai mu yi nasara mu samu wannan kuɗin. Kai na ga alama kuɗin ba su ne a gabanka ba. Ni ban ga ma amfanin aikin da kake yi ba. Don da ni ne Allah ya ɗora ni a matsayin da kake, wallahi babu wani aiki da zan yi a duniyar nan. Domin Allah ya riga da ya wadata ni da komai na rayuwa. Kawai zan baka shawara ka ajiye aiki. Murmushi ya ce, ni ba don kuɗi nake yi ba. Ina yi ne domin kare al'ummar ƙasata. Ina yin aikin nan ne saboda shi ne buri da fatan marigayi Bello. Don haka shi ya sa kawai na shiga wannan aikin. Kuma wanda ake nema, na yi maka alƙawarin cewa nan ba da daɗewa ba zan nemo sa duk inda yake, wannan alƙawari na. Yana kaiwa nan ya kashe wayar, sannan ya fito daga cikin mota tare da cire hular da ke fuskarsa tare da buɗe gate ɗin gidan. Wow, na ce sakamakon arba da na yi da gidan. Tabbas wannan gida ya tafi da ni. Wannan gida ya fi ƙarfin a ce na talaka ne, domin kana ganin sa ka san kuɗaɗe sun yi kuka wajen gina gidan. Sai ka rantse cewa gidan ba a Najeriya yake ba, ko kuma ba 'yan Najeriya ne suka gina shi ba. Gaba ɗaya motoci ne a jere wajen parking space, kowacce da kalar jikinta. Gaba ɗaya ƙasan interlock ɗin na gidan grass carpet ne. Gefe guda kuma swimming pool ne a can nesa kusa da garden. Sosai gidan ya yi matuƙar tsaruwa, don tsayawa faɗa muku yadda gidan ya haɗu ɓata lokaci ne. Takawa ya soma yi, sai da ya isa bakin ƙofar sannan ya ɗauki remote tare da danna remote ɗin, sannan ya saka babban yatsansa tare da fuskarsa a jikin ƙofar. Sai da ƙofar ta yi scanning ɗin fuskarsa sosai sannan ƙofar ta wangale. Saurin ja da baya ne saboda gaba ɗaya arba da na da cikin falon. Gaba ɗaya kayan furnitures ɗin falon golden color ne. Yayin da babu abin da falon ke yi sai sheƙi da ƙamshi. Yayin da ƙaran AC ya cika falon. Gaba ɗaya babu abin da kake gani sai kayan alatu da na more rayuwa. Zama ya kan ɗaya daga cikin kujerun sannan girgiza kai tare da furzar da iska mai zafi ya ce, har ni wata za ta ciwa mutunci, sai na nuna mata ɗanyen kaina, bata san ko ni waye ba, kuma sannan bata san abin da zan iya aikatawa ba. Muddin ina wannan makarantar to farin ciki da walwala sun ƙare miki. Murmushin gefen baki ya ce, menene zan yi domin sa yarinyar nan ta ɗanɗana kuɗanta? A take ya ji wani dabara ya faɗo masa. Babu zato ya ji wayarsa ta fara ringing. Kallon wayar ya yi ya ga baƙuwar namba. Katse wayan ya yi sannan ya kwanta akan kujera. Sai da aka ƙara kira kusan 10 missed call bai ɗaga ba. Yayin da aka ci gaba da kira ba tare da wani gajiyawa ba. Ganin abin ya ƙi ƙarewa ya sa shi cewa, hello, waye ne? Daga ɗayan ɓangaren aka ce, ni ce na. Ke cewa? Gyaran murya Maryam ta yi sannan ta ce, Maryam ce ke magana. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban Northwest University. Tsaki Ahmad ya ja sannan ya ce, wani taimako zan iya yi miki? Fatan dai komai lafiya. Komai lafiya lau. Dama na kira ka ne akan abin da ƙawata ta yi maka, wanda sam hakan bai dace ba. Shi yasa ta ce min don Allah idan babu damuwa tana so ta baka haƙuri akan abin da ta aikata maka. Maryam ta ƙara shi maganar gabanta na faɗuwa. Murmushin gefen baki Ahmad ya yi sannan ya ce, shikenan na ji, babu damuwa. Gobe ku jira ni a laboratory room. Idan na zo makaranta gobe da kanta nake so ta zo ta bani haƙuri a wajen. Kuma sannan akwai abubuwa da za ta yi domin wanke kanta sannan na yafe mata. Yana kaiwa nan ya kashe wayan. Ajiyan zuciya Maryam ta sauke. Du'a da ke ta kai kawo a cikin ɗakin ta juyo ta kalli Maryam.
Kallo ɗaya za ka mata ka san cewa hankalinta a matuƙar tashe yake. Da sauri ta nufa inda Maryam take ta ce mata, "Maryam, ya ce? Shin ya ce ya yafe min ko a'a?" Furzar da iska Maryam ta yi ta ce, "Gaskiya Du'a, bai kamata a ce daga zuwanki makarantar nan kin fara faɗa da mutane ba. Sam hakan bai dace ba. Kin san kuwa ba ƙaramin halin Ahmad ba ne ya sa a kore ki daga makarantar nan. Wallahi ni na san tunda ya ce sai kin yi masa wani abin tukunna zai ƙyale ki, to abin da kika masa bai wuce a zuciyarsa ba." Wallahi Maryam, ban san da cewa haka za ta faru ba. Da na san hakan za ta faru da ban kula shi ba a wancan ranar ba. Idan na koma ƙauye da wane ido zan kalli mutanen ƙauye na ce musu an kore ni? Bayan ni na ce ina buƙatar zuwa jami'a, yanzu idan suka ga an koro ni na tabbatar ransu zai yi matuƙar ɓaci sosai. Ni na yarda ko ma menene zai yi ya yi, in dai har zai bar ni na ci gaba da kasancewa a wannan makarantar to alhamdulillah. Du'a ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Ki kwantar da hankalinki Du'a. Ba ya ce mu haɗu a laboratory room gobe ba? To Allah ya kai mu lafiya. Sai ki bashi haƙuri. Dama sai da na faɗa miki kada ki bari ku yi takun saƙa da Ahmad. Kin san menene abin mamaki a tattare da shi kuwa? Amsa Du'a ta bata da cewa, "A'a, sai kin faɗa." Maryam ta ce, "A makarantar nan har yau har gobe ba a san waye shi ba. Babu wanda ya san daga ina ya fito. An dai san da cewa shi ɗin ɗan attajirin mai kuɗi ne, amma ba a san daga wane jiha yake ba. Kuma kwata-kwata bai yi kama da student ba, ya fi kama da irin sojojin nan ko jami'an ɓoye. Shi ya sa 'yan matan makarantar nan ke mutuwar son sa. Ni kaina da kike gani sai da na yi dakon son sa, amma daga baya na cire son sa a raina saboda ko da na ci gaba da dakon son sa to wahalar da kaina kawai zan yi. Shi ya sa na fawwala wa Allah komai." Ɗan jim Du'a ta ce, "Gwanda ma da kika cire son sa a ranki. Ni Allah na tuba kwata-kwata ba na son namiji ya fiye kyau da yawa, saboda idan na je na aure sa hankalina a koda yaushe zai kasance a tashe ne. Don haka ki gode wa Allah da ya cire miki son wancan jarababben a ranki." Nauyin ajiyan zuciya Maryam ta sauke sannan ta ce, "Wallahi har yanzu ina jin son sa a raina. Ban taɓa jin daidai da rana ɗaya son sa ya ragu a zuciyata ba. Kawai dai ina danne zuciyata ne a kansa saboda ire-iren abubuwan da yake yi wa waɗanda suka ce suna son sa." Kwanciya Du'a ta yi a kan gado tare da yin miƙa. Sannan ta kalli Maryam ta ce, "Kin ga ki zo mu kwanta. Gobe muna da darasi ƙarfe 9, ba na so mu makara." "A'a, ki kwanta kawai, ni ba yanzu ba saboda ba na jin bacci," cewar Maryam. Girgiza kai Du'a ta yi ta ce, "Allah ya yaye miki 'yar uwa." Tana kaiwa nan ta ja filo tare da kwanciya a kai. Sannan ta fara lumshe idanuwanta alamun bacci na son ɗibanta. Babu ɓata lokaci barci ɓarawo ya sace ta. Ƙarfe 3n dare, ganin ta tai a tsakiyar daji mai matuƙar abin tsoro. A yayin da ta fara waige-waige tana neman hanyar kuɓuta. Can ta hangi wani ƙaramin halitta a gabanta, ba tare da jinkirtawa ba ta nufi inda halittar yake. Gaba ɗaya wajen zagaye yake da macizai kala-kala masu matuƙar girma, yayin da take tafiya macizai na mara mata baya. Sai da ta je gaban wannan halittar sannan ta tsuguna tare da fuskantarsa. Kallonsa ta yi ido cikin ido, a take ta yi wani irin muguwar zabura, ganin yadda siffarsa yake da matuƙar munin gaske. Cikin dakewa ta ƙara kallonsa a karo na biyu sannan ta ce, "Wane ne kai? Me yasa ka kawo ni cikin wannan baƙar dajin?" Amsa ƙaramin halittar ya bata da cewa, "Mun kawo ki ne saboda kina da alaƙa da wannan daji. Ke ɗin jininmu ce, kuma ke ce sarauniyar wannan dajin gaba ɗaya. Me yasa ba za ki dawo ki ci gaba da mulkin dajinki kamar yadda kika saba yi a da ba? Bai kamata a ce ki ci gaba da kasancewa cikin mutane waɗanda ke kanki da sanin kanki cewa ba jinsinki ba ne. Har yanzu ke muke jira, don ga kujerar ki nan na sarauta can yana jiran ki dawo gare sa. Ko da yaushe wannan kujera kuka take yi, don haka yanzu ba ki da wani zaɓin da ya wuce ki dawo duniyarki, domin shi ne zai zama alkhairi a gare ki." A fusace Du'a ta miƙe tsaye sannan ta kalle shi cikin ɓacin rai ta ce, "Ƙarya kake maƙaryacin banza kawai. Ni ɗin mutum ce ba macijiya ba. Har kai waye da zaka ce ni ba mutum ba ce? Idan har ni ɗin macijiya ce da gaske, to me yasa ba na sauya kamanni? Na gaji da jin irin waɗannan maganganun da tatsuniyoyin da kuke yawan faɗa min. Wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe da za ku ƙara cewa ni macijiya ce. Kuma shin kana da hujja akan abin da kake faɗa?
Amsa aljanin ya bata da cewa, ba za ki san da cewa ke macijiya ba ce sai lokacin bayyanar baiwarki ya yi tukunna. Kuma ba za ki ji komai a bakina ba, haka zalika hujja ma ba za ki ji daga wajena ba. Amma ita asalin mahaifiyarki ta san komai, ita za ki je ki tambaya domin ita ke da cikakkun bayanai game da rayuwarki. A fusace Du'a ta shaƙe masa wuya tana mai cewa, maƙaryacin banza, wato kana so ka shiga tsakanina da mahaifiyata ko? Yau ba gobe ba zan ga bayanka. Babu zato ta ga macizai sun fara hawa jikinta, a take ta saki wani irin razananniyar ƙara. Ihu Maryam ta yi ganin yadda Du'a ta maƙure ta ta shaƙe mata wuya. Zabura gaba ɗayan ɗakin suka yi ganin yadda Du'a ta shaƙe wuyan Maryam tana surutai. Babu ɓata lokaci kowannensu ya kai wa Maryam ɗauki. A firgice Du'a ta farka daga mafarkin da take. Da sauri ta cire hannunta daga wuyan Maryam ganin yadda ta shaƙe ta. Tari Maryam ta soma yi ba ƙaƙƙautawa. Ganin hakan da Du'a da 'yan ɗakin suka yi hankalinsu ba ƙaramin tashi ya ba. Da sauri Du'a ta tashi tare da nufa inda ruwa yake, ɗebo ruwan ta yi a cikin kofi sannan ta nufo kan Maryam da shi. Ɗaya daga cikin matan ɗakin wato Khadija ce ta wabce kofin da ke hannun Du'a, sannan ta yi magana cikin ɓacin rai ta ce, ba ki da hankali za ki shaƙe mata wuya, saboda me za ki aikata mata haka? Ki dubi yadda kika sa ta gigice duk saboda ke. Na ga alama tun da kika shigo cikin makarantar nan abubuwa marasa kyau suke faruwa. Farkon shigowarki makarantar nan wata ta tayar da aljanu. Kin ce ba kya iya kwana cikin duhu saboda kina jin tsoro. Haka muka haƙura muke kwana cikin haske. Yanzu kuma kin zo kin maƙure ta kina son ki kashe ta ko? Nan gaba ma ba mu san abin da zai tsaya inda abin zai tsaya ba har mu za ki haɗa. Girgiza kai Du'a ta yi ta ce, ni sam ba da sani na na aikata mata hakan ba. Mafarki nake yi shi yasa ban san ma na shaƙe mata wuya ba. Ka ji munafuka algunguma, wato mafarki kike shine aka ce ki shaƙe mata wuya ko? Cewar Habiba. Sannan ta ƙara da cewa, wallahi babu tantama yarinyar nan mayya ce. In ba mayya ba menene na shaƙe mata wuya? Wato so kike ki zuƙe jininta ko? To ki sani jininmu ɗaci ne da shi. Babu wata mayya da ta isa ta ce za ta sha mana jini. Girgiza kai Du'a ta fara yi, na rantse ni ba mayya ba ce, kuma ni ba na shan jini. Kawai kun yi min gurguwar fahimta ne shi yasa, amma ni sam ba mayya ba ce. Ture ta Khadija ta yi, dallaware dangin mayu kawai, mai farar ƙafa. Daga yau kada mu sake ganin ki kin kusanci inda Maryam take, in kuma ba haka ba sai kin gane kuranki. Tana kaiwa nan ta bangaje Du'a. A take Du'a ta faɗi a wajen yayin da hawaye suka fara zarya akan ƙuncinta. Da sauri ta tashi tare da yin hanyar waje da gudu. Gudu take yi babu ƙaƙƙautawa sai da ta yi tafiya mai nisan gaske ba tare da tana ganin gabanta ba. Bakin bishiya ta samu ta zauna sannan ta fara kuka. Kuka take tamkar ranta zai fita. Ɗago idanuwan da ta yi wanda suka yi jajir ta ce, me yasa hakan yake faruwa da ni? Menene tsakanina da macizai? Me yasa nake irin waɗannan munanan mafarkan? Shin ko dai da gaske ina da alaƙa da macizai? Me yasa ma ban yi zamana a ƙauye ba? Da na sani da ban zo birni ba. Na yi zamana a ƙauye domin na fi samun farin ciki a can. Miƙewa tsaye ta yi tare da share hawayenta ta ce, ni wace ce? Me yasa nake iya mu'amala da macizai bayan kuma ni ɗin mutum ce? Tabbas maganar su Khadija gaskiya ne. Kenan da gaske ni mayya ce? Me yasa zan kasance mayya bayan a danginmu babu mayu? To ko dai mamata mayya ce? Ji ta gaba ɗaya kukan tsuntsaye ya gauraye wajen yayin da aka fara iska mai ƙarfi wanda yake haɗe da guguwa. A take ta fara kalle-kalle tare da juyawa. Juyawar ta ke da wuya ta wani jibgegen baƙin maciji wanda ya zalalo harshensa wanda yake a tsage gida uku. Zaro idanu ta yi waje sannan ta saki wani irin ihu. Da sauri ta fara ja da baya sannan ta fara ƙoƙarin guduwa. Kafin ta yi wani yunƙuri wannan macijin ya nannaɗe ta tare da ɗaga ta sama. Ƙoƙarin ƙwace kanta take amma hakan ya ci tura. Runtse idanuwanta ta yi don ta riga da ta sallama cewa yau ranar mutuwarta ce. Jin shiru babu abin da ya same ta ya sa ta buɗe idanuwanta a hankali tare da ɗorawa a kan na macijin. Sauke ta macijin ya yi sannan ya shafa gashinta da jelarsa na maciji, daga bisani ya tafiyarsa. Baki sake Du'a ta bi macijin da kallo sai da ta tabbatar idanuwanta sun daina ganinsa sannan ta ce, shi kuma wannan macijin daga ina ya fito? Me yasa kuma zai zo wajena? Sannan fuskarsa ya nuna shi ɗin baya cutarwa. Babu zato ta ji an dafa mata kafaɗa.
A firgice ta juya da sauri ta ɗora idanuwanta a kan nata. Ras gabanta ya faɗi, yayin da jiri mai ƙarfi ya fara ɗibanta, ta saki wani iriyar razananniyar ƙara. Da sauri ta fara ja da baya da baya sakamakon arba da ta yi da wata mai kama da ita sak. Riƙe kanta ta yi sannan ta nuna ta da ɗan yatsa a tsorace ta ce, "Wace ce ke? Me yasa kike matuƙar kama da ni? Don Allah na roƙe ki kada ki cutar da ni." Murmushi aljanar ta yi sannan ta ce, "Ni ba cutar da ke na zo na yi ba. Idan na kwatanta taɓa lafiyar ki ni ce zan mutu ba ke ba. Don haka ki tsaya ki saurari abin da zan faɗa miki." Ta faɗa tana nufar inda Du'a take. "Kada ki matso kusa da ni, ba na so. Ki rabu da ni don Allah, kada ki cutar da ni," cewar Du'a. Girgiza kai aljanar ta yi ta ce, "Na faɗa miki ba cutar da ke zan yi ba. Ina so ne na sanar miki da wata muhimmiyar magana wacce za ta sa ki kare kanki a ko'ina, wanda ko mutum ko aljan ba zai isa ya tunkari inda kike da mugun nufi ba." Kuka Du'a ta soma yi sannan ta ce, yayin da hadari ya tashi aka fara yayyafi, "Ni ba na so, ki rabu da ni don Allah." Ta ƙara shi magana tare da juyawa da niyyar tafiya. Babu zato ta ji ta yi tuntuɓe da dutse. Lu ta tafi tare da faɗuwa a ƙasan wajen. Jin takun takalmin mutum ya sa aljanar ɓacewa daga farfajiyar wajen. Ƙarasawa wajen Maryam ta yi tare da ƙwalla kiran sunan Du'a. Jin shiru ta yi ya sa hankalinta ya matuƙar tashi. Da sauri ta fara waige-waige ko Allah zai sa ta ci karo da Du'a. Can ta hango ta a yashi a ƙasa, babu jinkiri ta yi saurin ƙarasa wajen. Saurin ɗaga Du'a Maryam ta yi yayin da ta fara jijjiga ta tana mai kiran sunanta. A hankali Du'a ta fara buɗe idanuwanta yayin da ta ɗora su a kan na Maryam. Saurin miƙewa ta yi sannan ta fara waige-waige. Kallonta Maryam ta yi cike da mamaki ta ce, "Me ya faru Du'a? Me yasa na ganki a yashi a wajen nan?" Girgiza kai Du'a ta yi ta ce, "Babu abin da ya same ni, ina cikin ƙoshin lafiya." Sannan ta ce, "Maryam, kin samu lafiya? Babu abin da ya same ki ko?" Du'a ta ƙara shi magana ta da tattaɓa wuyan Maryam. Murmushi Maryam ta yi ta ce, "Kada ki damu, babu abin da ya same ni. Yanzu ina cikin ƙoshin lafiya kin ji? Amma me yasa na ganki a nan ke ɗaya, ke da waye kuke a nan?" Amsa Du'a ta bata da cewa, "Babu kowa, ni kaɗai ce a nan wajen." Tana kaiwa nan ta ja hannun Maryam sannan ta nufi kujeran da ke gadin ɗin da ita. Sai da suka isa wajen sannan Du'a ta zaunar da Maryam ta ce, "Maryam, ina so na yi miki wata tambaya, shin mutum yana iya zama macijiya ko kuwa ƙarya ne?" Mamaki ne ya kama Maryam jin abin da Du'a ta furta. Amsa Maryam ta ba wa Du'a da faɗin, "Kin taɓa ji ko ganin inda mutum ya zama maciji? Duk wacce ma ta faɗa miki cewa mutum yana iya rikiɗa ya koma maciji to ƙarya yake. Domin tatsuniya ce kawai ba wani abu ba. Sai dai na taɓa jin wani labarin da ummata ta bani akan wata macijiya." Da sauri Du'a ta kalle ta sannan ta ce, "Faɗa min don Allah, ina so na ji." Kallonta Maryam ta yi ta ce, "Me yasa na ga kin bi kin damu? Ki bari ba yanzu ba. Kin ga yanzu asuba ce, kuma kin ga ya kamata mu je mu ɗauro alwala domin gabatar da sallah." Riƙe mata hannu Du'a ta yi, hawaye na sauka kan kuncinta ta ce, "Ina so ki faɗa min don Allah. Wannan abu ne da ya shafi rayuwata gaba ɗaya. Ina so na san komai game da macizai don Allah." Ta faɗa tare da haɗe hannayenta guri guda. "Ni wallahi ban san ta ina zan fara baki labari ba Du'a. Ki yi haƙuri, nan gaba za ki san komai game da macizai tun da haka kike son," cewar Maryam. "Shi kenan Maryam, tunda ba za ki faɗa min ba, zan samu masana wanda suka sani, na san za su faɗa min. Kuma sannan don Allah daga yanzu mu daina tafiya tare, saboda 'yan ɗakinmu gaba ɗaya haushina suke ji akan abin da ya faru ɗazu." Murmushi Maryam ta yi sannan ta ce, "Duniya kyakkyawan guri ne, guri ne mai matuƙar kyau, mutanen cikinsu masu kyakkyawan zuciyoyi ne. Don haka ki dinga kai zuciyarki nesa, kada ki bari shaiɗan ya ci galaba a kanki." Kallon ta Du'a ta yi tare da faɗin, "Ta yaya gaba ɗaya mutanen cikinta suka zama gaba ɗaya masu kyakkyawan zuciyoyi? Duk da cewa kowane ƙarni sai an samu azzalumai ko shaiɗanu. Shi ne kuma kike cewa masu kyakkyawan zuciyoyi? Don Allah ki yi shiru ki rabu da ni. Da a ce kowa addini ɗaya yake yi a wannan duniyar, da ba za a samu kafirai ba, da kowa sai ya fi samun 'yancin kansa. Amma yanzu aikata zunubai da alfasha sun yawaita, shaiɗanci yanzu su ne suka zama ruwan dare a cikin zukatanmu." Murmushi Du'a ta yi tana mai cewa, "A duk lokacin da shaiɗanci ya kai maƙurar tsananta, adalci ne kaɗai ke iya yin maganinsa.
Kamar yadda idan duhu ya mamaye rayuwar ɗan adam, to haske ne kaɗai ke iya yin maganin wannan duhun. Duk da cewa a makarantar nan ina ji kamar akwai shaiɗanu, amma ni sam ba zan yi wani abu a kai ba domin ba abin da ya shafe ni ba ne. Amma da ina da halin dakatar da su, da kuwa babu tantama sai na kawar da su. Murmushi Maryam ta ce, "Ko da ya shafe ki ma ba za ki iya ba. Ke da ba kowan kowa ba, za ki ce wai za ki iya dakatar da shaiɗanun makarantar nan? Kuma bara ki ji na faɗa miki, a makarantar nan babu shaiɗanu. Don haka ki dinga kiyaye harshen ki don Allah, domin babu wanda ya san me zai je ya biyo baya. Girgiza kai Du'a ta ce, "Ko kare ya zama sarki, to kura ta fi ƙarfin biyan haraji. Idan na faɗi abu, to ki yarda cewa sai na yi. A ƙauyenmu har dajin da babu wanda yake iya shiga ya fito a raye na shiga kuma na fito ba tare da na ji ko ƙwarzane ba. Ƙauye da birni, Du'a, suna da bambanci. Ke ƙauye kika sani, baki san birni ba. Abin da kike gani a ƙauye ba lallai ki zo birni ki tarar da shi ba. Haka zalika abin da kike gani a birni ba shi da tabbacin ki gan shi a ƙauye. Ni Allah na tuba ma daji nawa ne ban shiga ba. Ko da yaushe a makarantar nan muna cikin zuwa excursion. Kuma babu inda muke zuwa sai daji domin samo maganin cututtuka. Amma ba gashi ba babu abin da ya same ni. Shi kenan, Du'a ta faɗa tana kaiwa nan ta miƙe tsaye tare da nufa cikin hostel ɗin. Bin bayan ta Maryam ta yi da kallo tare da sakin murmushi ta ce, "Allah ya yaye miki, Du'a." Tana kaiwa nan ita ma ta miƙe tsaye tare da bin bayan Du'a. Ƙarfe 8 ya yi musu a cikin hostel. Kafin daga bisani suka fito cikin shigarsu ta alfarma. Sanye Du'a take cikin abaya milk color wanda Umma ta aiko a bata. Kayan ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Gaba ɗaya ɗaliban idanuwansu a kanta. Murmushi Maryam ta ce, "Du'a, kin ga yadda ɗalibai maza da mata suke bin ki da kallo?" Amsa Du'a ta bata da cewa, "Wannan su ya dama, sun daɗe ba su kalle ni ba. Ni burina yanzu shine mu yi sauri mu isa inda Ahmad ya ce mu haɗu. Don wallahi ba na son komawa ƙauye." Ta faɗa tare da fito da sarƙarta da ke cikin kayanta. Zaro idanu Maryam ta yi ganin sarƙar da ke wuyan Du'a. Baki na rawa ta ce, "Du'a, ina kika samu wannan sarƙar? Na tabbatar wannan sarƙar lu'u-lu'u ne, kuma zai kai maƙudan kuɗaɗe, kuma na kamar har da tambarin masarauta a jiki. Du'a, ina kika samo shi?" Kallon sarƙar wuyar Du'a ta yi sannan ta saki murmushi ta ce, "Wai kina nufin wannan sarƙar? To ai wannan sarƙar ta daɗe sosai. Inna ta ce min mama ta ce ta bani kyautar sarƙar, ni ma tashi ne na ga sarƙar a wuyana." Binta Maryam ta yi da kallo sannan ta ce, "Du'a, kuma kin tabbatar ke 'yar ƙauyen Gambiza ce? Dan idan har wannan sarƙar naki ne, kuma mamanki ce ta baki, to ba tantama kin haɗa jini da sarauta. Tabbas kina da alaƙa da jinin sarauta." Kallon baki da hankali Du'a ta bi ta da shi ta ce, "Kin san me yake faɗa kuwa, Maryam? Ni da aka haife ni can cikin ƙauye shine zaki ce na haɗa jini da sarauta? Sai dai ina ga ke ce kika haɗa jini da sarauta ba ni ba." Taɓa ta ta ji Maryam ta yi, saurin kallon Du'a ta yi ta ce, "Menene?" Nuni Maryam ta yi mata da ɗan yatsanta. Bin ɗan yatsan Maryam Du'a ta yi da kallo, zaro ido ta gani yadda jama'a suka taru guri guda. Gefe ɗaya kuma HOD da sauran lecturers ɗin makarantar ne zazzaune. Yayin da kowannensu ya ƙagu ya ji me zai fito daga bakin Ahmad. Gaban Du'a ne ya ba da wani sauti cikin ɗimaucewa ta ce, "Na shiga uku, Maryam. Kar dai Ahmad ya tara su ne don a kore ni daga makarantar nan. In kuwa haka ne na tabbatar tawa ta ƙare," ta faɗa yayin da idanuwanta suka cicciko da hawaye. Jan hannunta Maryam ta ce, "Don Allah Du'a, ki daina saƙa ire-iren waɗannan abubuwan a ranki. Insha Allahu ma ba abin da kike tunani ba ne zai faru. Ki zo mu je mu kashe ƙwarƙwatar idanunmu." Girgiza kai Du'a ta ce, "A'a, ni ba zan je ba. Ba na so na je na ji abin da zai tayar min da hankali. Ke ki je kawai, ni zan tsaya a nan wajen." "Dalla can Du'a, ki taho mu je. Babu komai fa, kawai dai kina sawa a ranki abin da ba shi ba ne, kuma akan abin da ba mai kyau ba. Kawai ki taho mu tafi," ta faɗa tare da jan hannunta. Babu musu Du'a ta bi ta, sai da suka isa wajen sannan suka tsaya, yayin da Du'a ta ƙagu ta ji abin da ya sa Ahmad ya tara ɗalibai da malamai a wajen. Gyara muryarsa Ahmad ya yi sannan ya ce, "Barka da safiya fitattun malamai da sauran mahalarta taron nan. Abin da ya sa ga na tara ku a nan shine saboda ina son na sanar muku da wata muhimmiyar magana. Ƙwarai da gaske ni ne shugaba da ke kula da ƙoƙarin ƙungiyarsa akan abubuwan ayyukan ɗalibai da tsarawa.
Tallafin manufofin makaranta da ɗalibai, kasafi kasafin kuɗi, tsara kasafin kuɗi, sanin abubuwan da suka shafi ci gaba da suka shafi ɗalibai, da sadarwa tsakanin malamai, ma'aikata da ƙungiyar ɗalibai. Kuma ni ɗaya ne nake fafutuka wajen kula da fannin ɗalibai. Shi yasa nake neman alfarma da a bani wanda zai dinga taimaka min a makarantar nan, domin aikin ni kaɗai ya yi yawa. Ɗaya daga cikin lecturers ɗin ne ya ce, "Haka ne Ahmad, maganar ka gaskiya ne, amma na ko za a kawo wacce ta cancanta ita ce Jenifa ko kuma Amina, kuma sannan sai sun cika ƙa'idodi kuma ɗauka alƙawarin cewa za su yi duk abin da ya kamata, ba za su tauye haƙƙin wani ba." Ɗan jim Ahmad ya yi sannan ya fara waige-waige, can ya hango Du'a wacce ta yi zuru-zuru tana kallon sa. Murmushin mugunta ya saki sannan ya ce, "Akwai wacce nake so ta zama assistant ɗina, kuma ba kowa bace nake magana akai face Du'a." Zaro idanuwa gaba ɗaya ɗaliban suka yi. Ɗaya daga cikin malaman ya ce, "Ta yaya za mu ba ta assistant bayan ita newcomer ce? Wa'inda suka yi shekaru a makarantar nan ba a ba su ba sai ita za a kalla a ce za a bawa. Ita me ta sani a fannin kula da karatun ɗalibai? Ba zai yiwu mu ba ta ba, saboda har yanzu ba ta gama sanin ƙa'idoji da dokan makarantar nan ba, kuma ka san dole sai an yi voting kafin a bata assistant." Kallonsa Ahmad ya ce, "Ita nake buƙata, in ba haka ba zan yi withdraw daga makarantar nan. Sai ku zaɓa ko a saka ta a cikin waɗanda za a yi voting ɗinsu ko kuma na bar makarantar nan baki ɗaya." Shugaban makarantar ne ya miƙe tsaye sannan ya ce, "Shikenan, to in dai har haka aka yi jarabawa na zaɓe sannan ɗalibai suka zaɓe ta, to za a ba ta mataimakiyarka, amma kuma in dai ba ita bace ta ci, to sai dai ka yi haƙuri, ƙa'ida kuma shine." To masu saurare, duka duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Rayuwa da Macijiya. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da cigaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adani Mai Gwanjo. Idan wannan ne karon ku na farko zuwa YouTube channel ɗina, kar ku manta ku danna subscribe, like, ku riƙa sharing group group. Na gode.